Shi saƙon shugaba Mahamadou Issoufou, wato tsohon shugaban ƙasar Nijar wanda ya sauka, wato ya ba Muhammad Bazoum dangane da juyin mulki, wanda za a iya cewa kuma shine karon farko da aka fara jin kalaman wato Mahamadou Issoufou dangane da kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum da sojoji suka yi. Duk da dai zarge-zarge na tabbatar da cewa Mahamadou Issoufou ya yi gudun hijira daga ƙasar ta Nijar, har ma aka ruwaito cewa sojojin ƙasar na neman sa ruwa a jallo. Sai dai a yau ɗin nan za a iya cewa tuni Mahamadou Issoufou ya fara tofa albarkacin bakinsa dangane da kifar da gwamnatin Bazoum wato da sojoji suka yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu ku fara ziyartar mu, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora suke zuwa gare ku cikin sauƙi. In dai ba ku manta ba, a kwanakin baya ko kuma wani rahoto da wato sojojin ƙasar suka fitar, ko kuma da tsarin wato da ake ganin cewa tun kifar da gwamnatin ta Muhammad Bazoum, ake ta ganin tamkar wato aka ji shiru na Mahamadou Issoufou dangane da kalamansa a kan wannan abu da ya faru a ƙasar ta Nijar. Duk da yake ana ganin kyakkyawar alaƙar da ke tsakaninsa da Muhammad Bazoum, a daidai lokacin da za a iya cewa ministocin Muhammad Bazoum ɗin sun yi gudun hijira, inda wasu suka tafi ƙasar Faransa, wasu kuma na Ingila, wasu kuma na ƙasar Najeriya da dai sauran ƙasashen Afirka. Sannan kuma da irin dambarwar da aka shiga wato tsakanin ECOWAS ɗin da kuma ita wato sojojin na Nijar. Duk da yake za a iya cewa ECOWAS ɗin ta yi ma sojojin shigar tsauri, wanda wannan shine babban dalilin da ya sa sojojin suka sake rikita dukkan al'amura. To dai a karon farko za a iya cewa kuma Mahamadou Issoufou ya bayyana wato ra'ayinsa ko kuma kalamansa akan wannan juyin mulki, inda ya umarci da cewa sojoji su gaggauta wato sakin Muhammad Bazoum. Bayan ma sakin Bazoum ɗin, wato umarni da kuma wato a ra'ayin Mahamadou Issoufou shine cewa a gaggauta dawo da mulki a hannun Muhammad Bazoum ɗin, ma'ana dai a dawo da tsarin nan na dimokuraɗiyya kamar yadda dai suka tarar da wannan gwamnati. Muhammad Bazoum ɗin dai za a iya cewa shine zaɓaɓɓen shugaban ƙasar ta Nijar wanda aka zaɓa, kuma wato Mahamadou Issoufou ya gama ya bashi, kuma ake kyautata tsammanin akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin Mahamadou Issoufou wato da shugaba Muhammad Bazoum a yadda suka gabatar da gwamnatocinsu ko kuma da mulkinsu. Yadda za a iya gani a cikin ƙarƙashin gwamnatin ta Muhammad Bazoum, wato Mahamadou Issoufou na wakiltar Bazoum ɗin ma a wasu sabgogi da ake yi a ƙasashen waje, musamman tarurruka da suke faruwa a ƙasashen Faransa da wasu sauran ƙasashen Turai, wanda za a iya cewa yanzu haka wato Mahamadou Issoufou na ɗaya daga cikin mutanen da ke halartar tarurruka da dama wato a ƙarƙashin gwamnatin ta Muhammad Bazoum. Hakan ya sa dai ake mai kallon mutumin da yake ɗasawa da Muhammad Bazoum a wannan gwamnati tasa. To babban abin da ya ba wa mutane mamaki shine yadda aka ji shiru na Mahamadou Issoufou dangane da martani wato game da kifar da gwamnatin ta Bazoum. Da dama daga cikin dai mutane, har wanda ma ba 'yan ƙasar ta Nijar ba, wato sun bayyana ra'ayoyinsu da kuma yin fatan wato a dawo ma shugaba Muhammad Bazoum da kujerarsa. Ciki kuwa har da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu na Najeriya da kuma sauran ƙasashen duniya, wanda za a iya cewa wato suna ci gaba da bayyana takaicinsu ta yadda sojojin suka kifar da gwamnatin Bazoum. Duk da yake dai ƙungiyar nan ta ECOWAS wato ana ci gaba da yin zama na musamman, wanda ko a yau ma ta yi taronta wato a ƙasar Ghana, domin dai wato lalubo bakin zaren ko kuma hanyoyin da wato za a bi a samu sauƙi ko kuma a ɓullo ma waɗannan sojoji, ma'ana yanda za a samu wato mafita. Mafitar da dai ake nema ita ce ta sasantawa, a dawo da wato mulki hannun farar hula, da kuma yanda ake ganin cewa a dawo da mulkin zai tabbatar da taimakawa wato wannan a ƙasa kuma ta dawo turbar dimokuraɗiyya ba tare da an samu wato zubar da jini ba. Ku tafka muhawara, ku faɗa mana ra'ayinku dangane da ƙorafin da Mahamadou Issoufou ya yi da kuma kiran da ya ma wato sojojin na cewa su maida wa Bazoum kujerarsa kuma su gaggauta yin ritaya, ma'ana su koma barikokinsu.